Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Halisa Muhammad, ina gabatar muku da baje kolin fina-finai na Afirka mai taken Kilab, wanda za a yi a jihar Kano. Za a fara taron Kilabs 22 ga watan Nuwamba, wanda za a gama shi 27 ga watan Nuwamba a garin Kano. Taken taron na bana shine kalubalen da fina-finan Afirka suke samu ta ɓangaren fasahar zamani. Za a fara taron da buɗe cin abinci wanda mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, zai gabatar. Akwai conference da za a gabatar da takardu akan fina-finan Afirka haɗin gwiwa da Bayero University. Akwai master class da za a gabatar ga 'yan fim da masu sha'awar aikin jarida da a cikin wannan baje kolin ta Kilab. Kuma a cikin dai baje kolin muna tafe da ku gaba ɗaya abincin da za a ci na Afirka ne, daga farkon da za a fara taron nan har a gama shi. Abincin Afirka shine za a ƙaddamar a wannan waje. Sannan kuma akwai bita ta musamman ga producers da directors da writers wanda Mark Otto ta ɗauki nauyinsa. Akwai zagaye na buɗe ido na wajejen tarihi da yake cikin garin Kano duka a cikin wannan taron namu. Akwai a cikin baje kolin nan akwai kuma ɓangare na masu zane-zane da fasaha wanda za a haɗa su da hanya madaidaiciya da za ta kai su inda suke so kasuwancin su ya je. Akwai cin abinci na musamman tare da mai martaba Sarkin Kano Aminu Ado Bayero a gargajiyance, wanda sarakuna da manya-manyan hakimai za su gabatar. A ƙarshe kuma za a fitar da gwarazan fina-finai na Afirka, wanda shine ƙarshen wannan taro namu da za a yi na Kilab. Domin ƙarin bayani sai ku shiga adireshinmu da yake ƙasa, www.kilab.com.ng.